Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, daga farko ina son amfani da wannan dama in yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya nuna muna wannan lokaci wanda muka daɗe muna dakon jira. Kamar yadda aka sani, mun taru a nan ne domin raka ɗan uwanmu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wannan matsayi na shugabanta wannan hukuma ta ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, wadda wannan hukuma yi wanda ya shahi rayuwar ɗalibanmu yara. A wannan bawan Allah wanda mai girma gwamna ya zakulo ya ba shi wannan matsayi, mutum ne jajirtacce, mutum ne mai ilimi, mutum ne wanda yake iyawa, mutum ne wanda ya gwagwarmaya, ai kuma yana cikin gwagwarmaya domin ganin cewa Zamfara ta cimma sauran jihohi domin in bunƙasa ilimi. A wannan matsayi an ba da shi inda ya dace. Muna godiya ƙwarai da gaske da mai girma gwamna da duk waɗanda suka taimaka wannan matsayi ya tabbata a wannan bawan Allah. Abinda nake kira ga sauran ma'aikata waɗanda za su yi aiki tare da shi da sauran al'umma waɗanda suke masa fata alkhairi, cewa mu ci gaba da yan addu'a domin ya samu nasara, domin idan bai samu haɗin kan ma'aikata ba, duk yadda yake so ya samu nasara, abin zai yi wahala ƙwarai da gaske. Amma mu raka shi da addu'a tare da ba da shawarwari nagari domin ya samu nasara, ya zama ilimi ya samu bunƙasa a cikin wannan jiha, musamman ɓangaren yara. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan matsayi ya amfani al'ummar jihar Zamfara, kuma al'umma su ce gara da aka yi. Ina godiya ƙwarai da gaske. Yadda muka taru wannan wuri lafiya, Allah ya sa mu watsa wannan taro lafiya. Alhamdulillah.
Muna zuwa ga inda an kaso ta kai insha Allah. Abu na biyu, nama matasan jihar Zamfara murna kasancewa sun samu wanda zai wakilce su, saboda akwai abu guda uku da zan iya tunawa zamana da shi a United Kingdom. Mutum ne wanda ya riƙe addini ya kuma riƙe Allah. Da duk sanda an ce za a yi taron musulunci a ƙasar da ko ba a ga kayi musulunci ba sosai ba za a yi magana ba, Profesa Nasiru Anka shi ke jagorancin abun nan. Ya tada ni gidana a Wolverhampton ya kai so 375, in je wa'azi, in je wa'azi, in je wa'azi, tun abun na damuna hannun saba. A kafin in miƙa abun magana ga mai magana, abin da yasa na baro abubuwan da nake yi a inda kwanan tona yake, ma'ana Federal College of Education Technical Gusau, na yi denying school board meeting domin in gudanar da wannan shawara guda uku zuwa gare shi. Na farko, ka sani za ka yi aiki da category na mutum guda uku. Akwai waɗanda za su dubi ƙwayan idonka su gaya maka kayi kuskure inda ka yi kuskure. Akwai waɗanda za su ƙi gaya maka kayi kuskure saboda kai adda biro na ba da approval, kila makaranta suka son su kware ko su gina. Akwai category na ƙarshe, sun yi haɗari saboda su munafukan Allah ne. In kayi kuskure ba za su gaya maka ba, in kayi daidai za su ɗan kauce. Sadda aka kawo sammace suna gaba-gaba. To da ikon Allah, ƙarhin addu'a zai baka kariya ka ƙare. Ni ina mai baka shawara ka ɗauki category na farko, waɗanda za su dubi ƙwayar idanunka su ce, "Profesa, ba ka yi daidai ba." Daga ƙarshe, kujera ce mai nauyi, kujera ce kusan jiha kana ɗauke da ita, kujera ce wadda ba wai kuɗin jiha ba kawai, akwai basic abin da ke zuwa daga federal government can sama, akwai abubuwan da ke zuwa daga ƙasashen Turai. A sa ido a taimaka ma wanda ya kamata a taimaka. Kana da ikon taimakon 'yan uwanka, abokanka cikin tsari na shari'a. Daga ƙarshe, ina maka fata alheri. Yadda an ka baka wannan kujera, Allah ya sa ka miƙa ta ba tare da kowane irin kuskure ba. Comrade Nasiru Dan Zabar, mana maka fata alheri.
Jam'iyya, wato jam'iyyar mu mai albarka ta PDP, shugaban jam'iyyar PDP ta Anka Local Government da dukkan Muƙarraban shi, Honorable Commissioner na yaɗa labarai, manyan-manyan baƙi waɗanda suka fito da ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha tamu, maza da mata, abokanne, masoya, 'yan uwa, 'yan jarida, manema labarai, jami'an tsaro, matasa, abokan gwagwarmayar mu da dukkan kowa da kowa wanda lokaci ba zai iya bari ya ambata ba. Ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komi, mai ba kowa komi, mai ba da mulki ga wanda ya so. Ba abin da zance ga wannan rana in bancin in ce alhamdulillah. Babu wani abu, kalma wadda za ta iya bayyana wani abu da a cikin zuciyata ko kuma yadda nake ji a rayuwata a wannan rana. Na gode ma Allah madaukakin sarki wanda duk abin da ya faru ba yi na ba ne. Hakika wannan al'amari ne daga wurin Ubangiji. Godiya ta musamman ga mai gidana Excellency Dr. Dauda Lawal, wanda ya ɗora min wannan nauyi, ya ɗauki amana da yarda ya miƙa min. Yau zan yi wani bayani wanda ba duk kowa ya san da shi ba. Tsawon watannin da suka wuce mutane suna cewa wai Prof har yanzu appointment, har yanzu babu kaza, har yanzu za mu hayi magana ce ku yi haƙuri, za mu ce kaza ce ku yi haƙuri. Tun daga ranar da aka rantsar da His Excellency Dr. Dauda Lawal, ina ganin yau Honorable Manir Haidara shi shahidi ne. Tun daga wannan ranar His Excellency ya yi alkawali, ya ce na yi ma Professor alkawalin wuri kaza, kuma wallahi daga wannan ranar bai canza ba har ranar da aka faɗi. Al'amari ne ba wani abu da za ka hito ka ce ai kaza, ai kaza, ai kaza. Ina godiya gare shi da wannan amana da kuma yadda ba duk kowa zai iya maka haka ba. Fata na yi alkawali ni kuma ya Allah yadda zan riƙe mishi amana. Shugabannin jam'iyya, abokanin aiki da kowa da kowa, masu fata alheri, masu yin addu'a. Wata lokaci sai kana yana ta bisa hanya, wai wani ya ce a wani muna addu'a Allah ya kawo babban rabo. Ina godiya, Allah saka muku da mafi alheri. Wa'anda suka zo suka halarci wannan wuri, ina ƙara miƙon saƙon godiya ta zuwa a gare ku. Ubangiji Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya, kuma Allah ya bar zumunci. Kun bi ni bashi, bashin da aka bi ni a kowane lokaci nika ina cewa shine a duk lokacin da mutane suka nuna maka ƙauna da soyayya ba tare da ka ba su komi ba, ba tare da ka musu komi ba. Ina son daga wannan rana mu ɗauki wani mataki ilimin firamare yake a Zamfara. Bayan wa'adin da aka bani, sannan kuma mu sake duba mu kwatanta mu gani biye zai faru in Allah ya yarda. Wannan shi ne abin da zan yi domin in hishe ku kunya ko ba in hitar da kaina kunya. Abin da za mu yi insha Allah za a gani. Za mu dubi inda muke, me za mu yi, sannan kuma ina muka samu gaba. Ta yadda Daga ƙarshe za mu iya cewa lalle haƙiƙa Zamfara ta samu ingantaccen ilimi bisa ga yadda muka isko shi. Wannan appointment nawa ya zo a lokacin da His Excellency ya yi declare state of emergency akan harkar ilimi a wannan jiha. In Allah ya yarda, za mu yi iyakan namu ƙoƙari insha Allahu domin mu ga tabbatar da cewa jihar Zamfara ta shigo sahu na gaba idan aka yi maganar ingantaccen ilimi a jihohin da muke ciki. Idan aka yi maganar ilimi a bainar duniya baki ɗaya, za mu ga cewa Najeriya tana cikin sahu na gaba wurin taɓarɓarewar ilimi. Idan aka yi maganar Najeriya kuma, za mu ga cewa jihar Zamfara tana cikin sahu na gaba inda ilimi ya taɓarɓare. Wannan ya faru kuma a lokacin da muke cikin wani hali na ƙalubale na yanayin tsaro. Akwai al'amura da dama a gabanmu. Da iznillahi da addu'o'inku da taimakonku, in Allah ya yarda ilimi zai inganta a cikin wannan jiha ta. Muna godiya ƙwarai. Allah ya saka muku da mafificin alheri. Ƙaunar da aka nuna ba abin da zan iya in biya ta. Ubangiji Allah bar zumunci. Ina son yin amfani da wannan dama in yi kira ga duk abokan aiki na wanda zan na isko da kamar yadda suka ambata, suna aiki ne a matsayin family, iyali guda. Jiya lokacin da nake jawabi a wurin dinner, na yi magana akan duk abin da nake yi ina ba da ƙarfi akan teamwork. Har ni ba da misali da ƙwallon ƙafa. Akwai goalkeeper, akwai defender, akwai striker, akwai midfielders. Sannan suna aiki tare, wanga ya ba wannan hasli. Goal ne shine a ga cewa ƙwallo ta gitta layin goal na opponent ɗinsu. Wani lokaci defender zai zo ya ci ƙwallo, striker zai zo ya yi defending, wani zai goalkeeper zai ya ci ƙwallo. To ina son mai aiki haka. Wani lokaci ma aikin da ma ba naka ba za ka iya yi domin me a cimma nasara. Duk wanda na haɗu da shi rana guda, billahi la ilaha illa huwa, ina kyautata mishi zato, sai in kuma ya fi rufin kanshi otherwise. Dukan ku ina kyautata muku zato, mu yi aiki tare domin mu ciyar da wannan jiha ta gaba. Akwai nauyi a kanmu. Nauyin shine wasu suna dubin ma'aikatar UBE kamar ma'aikata ce inda an da kuɗi ko kuma ne, ba shi ba ne. Ma'aikata ce inda hake da dama domin ka taɓa rayuwar mutane da dama, al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Ina tsaye nan ina magana saboda ni taimakon da aka yi gwamnatocin da suka wuce, aka sa ni makaranta, na je firamare, sakandare, duka mahaifana babu wanda ya ilimin boko, amma na je Ingila na yi digiri na biyu, har na yi digiri na uku. Wannan sanadiyar ne abin da wasu suka yi ne. Mu kuma ya za mu yi mu ga ɗan talaka mun taɓa rayuwar shi domin shi ma ya samu dama ya samu ingantaccen ilimi. Insha Allah za mu yi wannan. Ubangiji Allah ya taimake mu. Na gode ƙwarai, Allah ya saka muku da mafificin alheri. Allah ya bar mu tare, Allah ya bar zumunci. Mu yi addu'a, mu wa shugaban mu addu'a. Yana da kyakkyawan manufa ga wannan jiha tamu. Ubangiji Allah ya riƙa mashi, Allah ya taimaka mashi wurin samar da sabon jihar Zamfara. Na gode ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sabon shugaban hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Profesa Nasiru Garba Anka, ya gabatar a lokacin da yake jawabinsa na shigo na hango da.